Tun bayan jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, Kano tana ƙarƙashin sarki guda ɗaya, kuma duk abin da Turawan mulkin mallaka da canje-canjen a tsarin mulkin Najeriya ya zo bai ruguza wannan tarihi namu ba. Sai haka siddan aka samu wani yanayi daga gwamnatin da ta gabata ta ƙirƙiri sababbin masarautu guda biyar wanda ta soke ainihin masarauta mai tarihi ta jihar Kano. Wannan doka da aka yi yau ita ma ta soke wa'annan ƙirƙirarrun masarautu guda biyar. An dawo da darajar Kano yadda take tun tarihin Shehu Usman bin Fodiyo bayan jihadinsa da aka samar da masarautar jihar Kano. Don haka yanzu Kano ta zama da sarki guda ɗaya idan gwamna ya sanya hannu a kanta. An rushe wayannan masarautu, babu sarki a Kano yanzu. Sabuwar masarautar Kano ba ta da sarki, sabuwar masarautar Bichi ba ta da sarki, sabuwar masarautar Ƙaraye ba ta da sarki, sabuwar masarautar Rano ba ta da sarki, sabuwar masarautar Gaya ba ta da sarki. Gwamna ne yanzu a cikin dokar majalisa ta ba shi iko ya gayyato masu naɗa sarki na tsohuwar jihar Kano mai tarihi da su zaɓa masa waye zai zama sarki a Kano.
Me kuke tsammani ga al'ummar jihar Kano?
Ba a samu ci gaban da.